الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت تتلو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك، فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala mai kowa mai komi wanda ya kawo wannan dare mai albarka na Juma'a 12 ga watan Rabi'ul Thani, hijira 1442, kuma daidai da 27 ga watan 11, shi kuma sun ce wani rana shi da shekara ta 2020. Amma wannan masallacin Juma'a mai albarka na ɗaya a cikin garin Gombe don gabatar da wa'azin musulunci ƙarƙashin ƙungiyar musulunci mai kira zuwa ga musulunci da ba'at bid'a wa Iqamatis Sunna. Muna addu'a mu'assis wanda ya kafa wannan ƙungiya, Allah ya masa rahama, a Sheikh Ismail bin Zakariya. Khalifan malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir, shi da mataimakansa, da kuma shugaban ƙungiya na ƙasa da shi da mataimakansa Sheikh Nasiru Abdulmuhyi, da darakta janar a mataki na agaji na wannan ƙungiya da mataimakansa a mataki na ƙasa, Allah ya ƙara musu albarka. Shugaban malamai na wannan jiha mai albarka Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shi da mataimakansa shi ma a majalisar malamai da gudanarwa da majalisar mu ta agaji, sauran dukkan kwamitoci masu taimakon wannan tafiya, abinda Allah ya hore musu, Allah ya ƙara musu taimako. Mun ji wazuzzuka wanda duk malaman da suka yi sun ja hankalinmu ne a kan wa'azi, karkato da mu ga fahimtar Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani littafi ne da ba a saukar da kamar sa ba, shi ne ya saukar ƙarshe a bayan kowane littafi. Allah ya alƙawarin zai kare littafinsa, inda yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Mu ne muka saukar da azzikira Alƙur'ani, kuma mu ne za mu tsare shi. Wannan ma shirya musabakan nan daga cikin ayyuka ne da Ubangiji ya sa ya ba da dama yadda za a tsare Alƙur'ani. Yanzu musabakan nan akwai ƙasashe a duniya kamar 60 a duniya da suke musabaka. Ita da ƙasar Saudiya Yawa duk baƙaƙen da ka sani da barbanci ana karantar da su. Haka da fulatanci don a gane alƙur'ani, ana karantar da alƙur'ani sai da sinin mima sami Allahu aka ce da mimi lamu a kai a bar mimi nuna sami lamu a kai a bar ya nuna. Haka da Hausa ana cewa ba su bi a ba a nuna na kafuri ko a faro daga ado an ba kiwon wannan ba a duba nuna na kafuri ko har wasalinsa. Ba da ya ce bai kamata ne ke bi ko yi ba hauke ya ce fi ba da kira da ba shi ta ce bi bin ta ɗauke ba da aka koya karatu ba. To daga nan ka dawo kana titibiri, ka zo kana kolo, ka zama titibiri, ka zama gardi. To amma in ba irin wannan yadda jama'a su za su biya ga wata sunna ake karantar da alƙur'ani tare da ɗabi'a, tare da aiki da shi, tare da tajwidi ba, akwai sauran aiki. Shi gardi tun da ana karantar da shi alƙur'ani ba ɗora shi akan aiki. To sai zama gardi duk inda zai magana da alƙur'ani yake. In ya ga dama an zo wuce in kai baki ne sai tsaf wani yanzu ya wuce, sai ya ce maka tilka. To wato tilka kai kaman ƙarshen magana kai shi ne tilka. To sai ya ga baka da kuɗi, iyali sun ma yawa ga 'ya'ya, sai ya ce tsaf ai wani ya haɗu da na gaban fasauka ya tauna. Wato wai kana da na gaban fasauka ya tauna, wato gayya, kana da gayya a gidan. Idan aka yi kuwa in gardi ya wuce wani gida ya ga an raba gado, an yanka can, an yi wani can, sai ce yusi ta shi gayyan wane. Wato yusi kuma za ku fi auladikum li zakari mithlu hazil unthayayn, an raba gado, sai ce yusi ta shi gayyan. Duk abin da zai yi sai da alƙur'ani, ba mai masa nasiha in ba mai da hankali ba, sallah ba ta dame shi ba. An ce wata rana wani gardi, wani malami, an yi sadaka na zo izu ɗaya da ana yanka kaza, ni ma da na zo sabbi isma rabbikal a'la zakara na yanka. Da na zo amma ma na yanka. Idan ka zo ka kuma kayi kuma shida suratul Maryam, to ita sadakan ka daure, in ba ka ba a samu kaji shida. To shi kenan ana irin wannan sadaka sai aka yanka kaza, sai ba almajiri ya je ya gasa. To an gasa kajin ba irin yadda ake izala a ce aka kowa ya zo gari a yi musabaka kowa yana son kowa ba. Sai kawai yaro ya zai ce masa, malam maganin ka da kazan ta rasu. Wai da karatun alƙur'ani yake cewa malam kazar fa ta rasu. Shi kuma malam baya so bakon ya samu kazar. Sai ce masa ɗauke naɗe ajiye har sai lokacin da bakon ya tafi. Wai ka ce da ake kaza da yawa kana da ne. To ka ga garbi, saboda idan ba koya maka abu da ɗabi'a ba, to haka za ka. Amma ba Alƙur'ani sun sha fari, sun san shi iyaka. Wani gardi a garin can da Ƙur'ani ya zauna masa yadda ya kamata. Sai ya ce ko yana bacci izu 60 nan a buge shi a tada shi a faɗi baki ɗaya zai ci gaba. Yana bacci sai aka zo aka ce masa gwani gwani, sai aka ce rik rik, kai a rik.
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
A gani a ce suratul ƙarshen Maryam ne. Hal tuhissu minhum min ahadin, shin kana jin motsin ɗaya daga waɗanda aka halakar? Aw tasma'u lahum rikza, kana jin su a jikinka ko kana jin motsin su? Sai aka ce rik, sai ce zan suratul Kahfi makiyatun wa hayatun wa salam wa arba'un wa salatuna aya. Kaga ya mun danda ba an rama na bi da sun ya mun danda. To haka fa su suka rayu. Yanzu kuma Allah ya kawo lokacin da za a karantar da alƙur'ani cikin tarbiyya, cikin sa shi a aiki. Babu wata tsangaya da take gaba da wata tsangaya. Da kuma tsangayar wato Malam Ibrahim Hassan minista wata ba ta shiri da tsangayar Malam Abdullahi Ibrahim. Tsangayar Malam Abdullahi Ibrahim ba ta shiri da tsangayar Malam Aiko, Malam Adamu Adamu. Yanzu kuma Izala, yanzu haka daga jihar Kebbi da za a sun ga yaran su za su taho musabaka, sai an tara su, an musu nasiha, an musu wa'azi, an ce sun je su zama.
Masu kaza daga jihar Plateau, sai an tara yara, an musu nasiha, an nuna musu cewa musabakan nan don Allah za a yi. Daga jihar Bauchi, daga jihar Yobe, daga Borno, daga Lagos, daga Nijar, daga Jamhuriyar Benin, da kuma nan gida Gombe, ba inda ba tara yaran nan ana musu nasiha, ana nuna musu Allah, cewa su yi aikin nan don Allah. Jama'a, wannan aiki fa shi ya haɗa mu don mu karanta Alƙur'ani da aiki da shi. Wanda bai san Alƙur'ani ba, ya fi ƙwallo, ya fi wasanni, ya fi shirin fim, zai tashi fankan fayo ranar tashin kiyama. Yanzu wani babban ɗan ƙwallo a duniya ya mutu, an ce sunan sa Malam Diego Maradona. Yawa Malam Diego, sunan sa Maradona. An ce duk duniya ba taɓa ɗan adam da ya kai shi iya ƙwallo ba, mutumin Argentina ne. An sauko da tuta ƙasa ƙasa, an yi zaman makoki, waɗansu sun sha mota da ta ɗauko gawan. Amma in dai Maradona baya sallah, bai karanta Alƙur'ani ba, in aka sa shi a kabari, ya kawai babu makawa sai an tambaye shi. Za a ce masa: "Man rabbuka ya Maradona? Waye Ubangijinka?" Sai ya tuna manyan stadium na duniya, sai ya tuna kafar hagu da dama, sai ya tuna kofunan da ya ci. To duk ba don su aka yi shi, an yi shi don ya bauta wa Allah. Ba a bauta wa Allah sai da Alƙur'ani. Jama'a, wannan littafi kowa ya riko da shi. Allah madaukakin sarki. To Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Kuma yadda aka dinga karanta mana ayoyin taimako, yanzu ma a wannan taron namu, duk wanda yake da wani abu tsakaninsa da Allah ya shirya fi sabilillah ya sadaka, ya wuri duk satin nisa, kuma ya ga da ba gwargwadon ikonsa da na ciyarwan aure da na ciyarwan addinin musulunci. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah." Duk abin da kuka gabatar da shi da kanku na alkhairi, insha Allah za ku same shi a wajen Allah ba gara ba zago. Shi kuɗin taimakon musulunci ba daidai yake da AC ba, wato kuɗin da ka bayar don shiga kallon ƙwallo ko wasanni. Wannan ka zo a banza, ka yi almubazzaranci, za a tambaye ka sakamakon almubazzaranci gobe kiyama. Amma na ciyarwa ta addini za ka same shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka dai Allah ya muku albarka, ku kewaya nesa da kusa ku karɓi taimako fi sabilillah. Wa sallallahu wa barik ala nabiyyina Muhammad.